والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu. Za mu tashi farkon sura, ita ce Suratul Rum, Suratu Ar-Rum. A alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim. Wannan kalma ta alif lam mim mun sha karantawa da fassara ta da bayani na saɓanin malamai dangane da ma'anonin ita kalma ɗin. Da yawa malamai suna tafiya akan Allah shi ya bar wa kansa sanin ma'anan waɗannan harfa da ya buɗe wannan sura da su, Suratul Rum, wanda ba ita kaɗai ba ce surar da Allah ya buɗe ta da irin waɗannan harufa. Wasu kuma sun yi ƙoƙari su fassara ma'anonin da ijtihadin su da ƙoƙarinsu da fahimtarsu. Wasu kuma suka ce kowane abu yana da sirri. Sirrin Alƙur'ani shine waɗannan alhurufu tahajji da Allah yake budewa da su. Allah ce gulibatir Rum, an rinjaye Rumawa, an yi galaba akan Rumawa, fi adnal ardi, ay fi aqrabi ardi Sham ila ardi Faris. A wurin da aka yi rinjaye da su shine mafi kusancin wato ƙasa, ana nufin ƙasar Sham zuwa Faris. Ikrima, Allah masa rahama, ya ce shi ne wurin da ake ce da shi Azri'at da Kaskar, Azri'at da kuma Kaskar sunan wurin kenan. Imam Mujahid ya ce fi adnal ard ana nufin wato a fi adnal ard ana nufin Aljazira, shine adnal ard. Wasu ka ce Urdun da Falastin shine fi adnal ard, ma'ana wurin da aka yi galaba ɗin akan su. Duka wannan fassara ce ta malaman tafsiri akan ma'anan fi adnal ard. Amma wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan rinjayen su da aka yi, bayan cin nasara da aka yi akan su, su ma za su yi nasara, za su yi galaba. Fi bid'i sinin, abinda ake nufi da bid' a tsakanin shekaru da suke daga 3 zuwa 7.
A cikin shekaru daga 3 zuwa 7, ma'ana ma baina salasati ila tis'a. Wasu suka ce bid'a shine duk shekarun da ba su kai 10 ba su ne bid sinin. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, na Allah ne al'amarin kafin faruwar abin da kuma bayan faruwar abin. Min qabli dawlatir Rum ala Faris, kafin Rumawa su rinjaye akan Farisawa da kuma bayan haka. Kowane ɓangare ya yi galaba akan ɗan uwansa bi amrillahi ne, da al'amarin Ubangiji ne, da falalarsa da ikonsa. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan rana ne musulmi mu'minai za su yi farin ciki bi nasrillah, da nasarar Ubangiji, lokacin da Ahlul kitabi suka yi nasara akan mushrikai. Yansuru man yasha, Allah shi ke taimakon wanda ya ga dama. Wa huwal azizu, shine mai rinjaye, shine al-azizu, mai rinjaye, mai galaba. Ar-rahimu kuma shine mai tausayi da jin kai ga muminai. Wa'ada Allah, alƙawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana wa'ada Allah wa'adan bi zuhurir rumi ala Faris. Allah ya yi alƙawari sai ya fifita Kiristoci Rumawa akan Farisawa mushrikai masu bautan wuta. La yukhlifu Allah wa'ada, Allah ba zai saba alƙawarin. Ya shiga cikin matsi har sai da aka tura shi ya koma Al-Qustantiniya saboda matsala ta matsin rayuwa da matsin yaƙi. Ya tsare shi da shi da mutanensa lokaci mai tsawo. Ma'ana aka ci nasara akan Hirakal, aka takure shi, aka matse shi. Wancan sarkin ya fi shi ƙarfi da sojoji da kayan yaƙi da kayan faɗa, har zuwa wani lokaci kuma da Allah ya juyar da abin, wanda aka danne ɗin ya dawo shine a sama. Hirakal ɗin ya zama shine ya nasara akan Faris, Malikul Furs kenan. Ibnu Abbas ya ba da labari, Allah ya yarda da shi, a cikin hadisi da Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, hadisi na 3193, cewa a faɗin Allah alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Yace ghulibat wa ghalabat, yadda fassarar take shine su Rumawa ghulibat an rinjaye su, wa ghalabat kuma su ma sun yi rinjaye. Shine na gaya muku sarkin Paris Malikul Furs Sabur ya yi rinjaye, ya yi nasarar yaƙi a kan Hirakal. Wahum min ba'di ghalabihim ghulibatir rum ɗin kenan. Amma daga baya to su ma daula za ta juya, za su samu nasara akan Farisawa. To abin da yake faruwa shine Ibn Abbas ya ce kanal mushrikuna yuhibbuna an tazhara Faris ala Rum. Su mushrikai, su masu bautar wuta, masu bautar gunki, suna son wato Farisawa su yi nasara akan Rumawa. Ina so ku gane yadda kissar abin da ke. Mushrikai, kun san akwai mushrikai masu bautar gunki a cikin kafiran. To su suna supporting wato Malikul Furs ne Sabur, suna goyon bayansa, suna so ya ci nasara ya danne Rumawa wadda su ne Kiristoci. Su Kiristoci ba masu bautar gunki ba ne. Yanzu kaga muna da kafirai guda biyu kenan, ga mushrikai masu bautar gunki, Farisawa masu bautar wuta da rana, wannan masu bautar wuta, da kuma ainihin Rumawa Kiristoci. To sai mushrikai sai suka ɗauki side, suka ɗauki ɓangare, sun fi son suna supporting a ce Malikul Furs ya yi nasara akan waɗannan. Faɗa ne aka yi ɓangarori guda biyu, musulmi suna gefe su kuma. To me dalili?
Su mushrikai suna goyon bayan Malikul Furs ne saboda ai su ma masu bautar gunki ne. Irin tunda su ma mushrikai ne masu bautar gunki ne, to ga 'yan uwansu Farisawa su ma masu bautar gunki, to ai gwanda su supporting wanda aqida su ta yi iri ɗaya. Wanda ya kamata ku gane cewa kenan ko a millatul kufri din, a cikin kafircin, mutum yana zaɓen suwaye suka fi kusa da shi a cikin kafircin ya rinka supporting da su, yana goyon bayan su. Da haka kenan su mushrikai sun goyi bayan Farisawa ne saboda su ashabu ausan ne. To su kuma musulmi fa sai su ma suka ɗauki ɓangare ɗaya. Musulmi sai suka ɗau ɓangare ɗaya ta yadda su kuma suna ta fata, suna addu'a Allah ya sa Rumawa Kiristoci su yi nasara akan Farisawa. Suka ce in ka haɗa da Kirista da mushriki, ai gwanda Kirista akan mushriki, gwanda Kirista, dukansu dai kafirai ne, amma wancan mai haɗa Allah ne da wani, ko ba haka ba ne ba? Za ka musulmi sai suka ɗauki side, suna ta roƙon, suna murnar a ce Romawa sun yi nasara akan Farisawa. Me yasa? Saboda su ma sun samu tarayya da juna, li'annahum ahlul kitab, saboda Kirista ya ahlul kitab ne, musulmi ma suna da littafi, suna da Alƙur'ani, su ma Kirista suna da littafinsu. To waɗancan ahlu auzan, su ma ahlu auzan, waɗancan Farisawa suna da wasan, suna da gunki, mushrikai su ma 'yan bautar gunki ne. Da aka sai suka ja ɓangaren Farisawa, musulmi su ma sai suka ɗauki mai ɓangaren Rumawa. Me yasa suke son Rumawa? Suka ce alƙalli dai Rumawa Kiristoci ne, suna da littafinsu, ina fata ana fahimta, suna da awar suna bin Linjila ta Annabi Isa. Sai aka zo aka ba sai na Abubakar labari, shi kuma Abubakar ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji fa yadda abun yake, an samu rabuwar kai, musulmi ga wanda suke goyon baya, su kuma kafirai, wannan mushrikai ga wanda suke goyon baya. Kuma an je ma yaƙi, Farisa wannan dai sun danne Rumawa. Lokacin da Abubakar gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fadan, lallai ba ƙungiyar da musulmi suke so su ci ba ne suka ci, ma'ana ba Kiristoci ba ne suka ci, su galaba aka yi su. Shine Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum, ghulibatir rum, an yi rinjaye Rumawa. To shine manzo Allah ya ce ba komai, amma innahum sayaghlibu. Sai annabi ya ce ba komai, amma yanda al'amari yake, innahum, lalle su ma Rumawa, sayaghlibuna, nan gaba za su sake rinjaye, za a zo a sake wani yaƙin, za su zama su ne suke da fawa. Shine wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah sa kuna gane. To a nan gurin ina so a gane cewa yanzu Kiristoci da suke faɗa da musulmi suke yaƙa su, ko ake ziga suke faɗa da musulmi a yau, suke ƙoƙarin karya su, su cutar da su. Ashe a tarihi an taɓa samun inda musulmi ma suka yi supporting Kiristoci. Ku riƙe wannan ku rubuta. Yau an wayi gari a wannan lokacin musulmi so suke Kirista su yi nasara. Ko a Ƙur'ani Allah cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce zaka samu mafi tsananin gaba da ƙiyayya ga musulmi su ne Yahudawa, kuma za ga waɗanda suka fi kusanci, akrabahum mawaddatan, wanda suka fi kusancin soyayya ga musulmi su ne Kiristoci. Ko ba komai Kirista yana da ɗan kusanci da musulmi in ka haɗa shi da sauran arnan. Inda za ka tambaya a cikin kafiran duniya da arnan duniya, wane ne ya fi ɗan dama-dama ya fi kusa da musulmi? Shine Kirista. To shine annabi aka ba da labari aka ce ai gashi can ghulibatir rum, kaji kaji kaji, sai ce amma innahum sayaghlibun. A ransa ya fi son Kirista su yi galaba su danne waɗancan mushrikai masu bautar gunki.
Haka abin ya faru. Abubakar ya koma, kamar yadda Ibn Abbas ke faɗa, ya je ba su labari, ya ce annabi ya ce a gaya muku waɗannan Rumawan da aka kada su a yaƙi, su ma nan gaba za su yi rinjaye, za su yi galaba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku riƙe wannan. Sai suka ce ko za ka sa mana lokaci? Ka ji ba. Muna so mu san yaushe ne wannan abin da Muhammad ya faɗa zai faru. Ij'al bainana wa bainaka ajal. Kuma za mu sa wani abu. Idan muka yi nasara, su kiristocin kenan, in muka yi nasara akwai kaza da kaza da kaza, idan kuma suka yi nasara akwai kaza da kaza. Suka dai faɗi maganganun su haka. Shine sai ce na ba da nan shekara 5. Allahu akbar. Ya ce shekara 5. Faja'ala ajalan 5 sinina. Shekara 5 ta zo ta wuce ba a samu nasarar ba. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai annabi ya ce ina ma da ka sa shekara 10. To shine Allah ya ce fi bid'i sinin. Ku duba Qur'ani, fi bid'i sinin. Wannan ajalin lokacin da suka nemi yaushe, amma innahum sayaghlibun din, ba an ce za su yi rinjaye ba, to yaushe ne ne su tambaya suka yi, aka suka tambaya Abubakar, sai an gaya musu lokacin. To shine Allah ce fi bid'i sinin, a cikin shekaru daga 3 zuwa 9. Kaga lissafin ya fita. Kuma Allah ya ce da su ku kwantar da hankali, lillahi al'amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Daga baya alhamdulillah abin da annabi ya faɗa sai ya tabbata, sai gashi an zo an sake gwabza yaƙi, Rumawa kiristocin nan sun samu nasara. Shine Imam Ibn Kasir ya ce wannan shine cikakken bayani dangane da abin da Allah ya faɗa, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun ila qawlihi wa huwa al-azizur rahim. Daga cikin malamai da suka yi bayani, Allah tabaraka ta'ala musu rahama, sun kawo wasu kisoshi masu yawan gaske a wannan abubuwa da suka faru na waɗannan yaƙuƙuka. Daga ƙarshe dai abin da ya tabbata bil khulasa shine abin da manzon Allah ya faɗa zai faru ɗin nan fa shine ya faru, ko canji babu. Lalle sun yi galaba, kuma lalle abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata. Imam Ibn Kasir yake cewa an samu alwaqa'a alka'ina, yaƙi da ya kasance tsakanin Farisawa da Rumawa. Lokacin da Rumawa suka samu nasara su ma a tsakanin Azri'at da Busra, kamar yadda Ibn Abbas ya bayani, Allah masa rahama, da Ikrima da sauran malamai. Wannan kuma wani ɓangare ne na Biladu Sham wanda yake kusa da Biladul Hijaz. Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, min qabli dhalika wa min ba'di kenan. Bayan wannan, kafin wannan da bayan sa, duk na Allah ne. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan rana ne musulmi mu'minai za su yi farin ciki bi nasrillah, saboda nasarar Allah da ya ba wa Romawa, mutanen Kaisar Maliku Sham kenan, akan Farisawa, su kuma mutanen Kisra su ne Majusawa kenan. Allah ya ba da nasara wa Rumawa akan Farisawa ranar yaƙin Badar ne. A ranar da aka yi yaƙin Badar Allah ya juyo da wannan nasara jama'a. Lokacin sa annabi ana can Badar ana bugawa, to wannan kuma alƙawari na Allah ya tabbata, nasarar Rumawa akan Farisawa ta tabbata a daidai yaƙin Badar, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Wasu malaman suka ce a bal kana nasru ar-rum ala Faris amal Hudaybiyah, bari dai nasarar Rumawa akan Farisawa a shekarar Hudaybiya ne. Wannan sabanin malamai kenan dangane da tauqit, lokacin da aka samu wannan a Nasara ɗin. To idan da Kirista suna yi kansu adalci, da ya kamata su yi imani da Allah, su yi imani da Ƙur'ani. Tun da gashi Alƙur'ani ya yi bayani dangane da abin da zai faru a kansu, kuma ya faru. Kaga mutum zai iya ƙaryata Ƙur'ani ne idan a ce Ƙur'ani ya faɗi wani abu kuma saɓanin abin da ya faɗa ya faru. Sai a ce ai Ƙur'anin ku ya ce kaza kuma ba haka ya faru ba. To amma kaga Ƙur'ani ne ya ce, kuma abin da ya faɗa ɗin kuma ya faru, kuma yana nan a cikin tarihinsu. Amma duk da haka babu dai daɗi, wanda Allah bai nufe shi da shirya ba, bai zai shirya ba. Duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Allah Ubangiji kai mana afuwa. Allah shine al-azizu fi intisarihi wa intiqamihi ala adaihi, wajen taimakonsa da kuma ɗaukan fansa akan makiya abokanan gaba. Ar-rahimu bi ibadil mu'minin, kuma mai tausayi ga bayansa mu'minai. Wa'ada Allah, wani alƙawari ne na Allah zai yi wannan. Duk inda mu'mini yake Allah zai mai rahama. La yukhlifu Allahu wa'ada, lalle Allah ba zai saba alƙawarinsa ba. Wannan abin da muka baka labari ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa za mu taimaki Rumawa akan Farisawa, wa'adun min Allah haqq, alƙawari ne daga Allah na gaskiya. Wa khabaru sidqin la yakhlif ko la yukhlaf, labari ne na gaskiya da baya saba kwata kwata. Kuma wala budda min kaunihi wa wuqu'ihi, dole sai ya faru, dole kuma sai ya kasance, saboda wa'adullahi ne, saboda Allah ya riga ya faɗa cewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu za ta samu nasara akan ɗaya, kuma ya faɗi suwaye. Walakin na aksarar nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san ba hukuncin Allah cewa yana iya yin abin da ya ga dama a cikin af'alihi da a cikin ayyukansu, a cikin ayyukansa da kuma maganganunsa da sauransu. To sai Allah ya ci gaba da bayani akan halin waɗannan mutane. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya. Na'am.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. Al'amarin rayuwar waɗannan mutane, wato sun san zahirin rayuwar duniya, zahirin abin da ke na fili na rayuwar duniya sun san shi. Sun san yadda suke neman kuɗi, sun san yadda suke kasuwanci. Ya'lamuna kaifa yaktasibuna wa yattajirun, inji Imam al-Baghawi. Sun san yadda za su yi kasuwanci, sun san yadda za su nemi taro da kwabo, sun san yaushe suke dashe, sun san yaushe suke shuka, sun san yaushe suke girbi. Shine ya'lamuna zahiran min hayatid dunya. Duk hanyar nema sun sani, kaifa yabnuna wa kaifa ya'ishun, yaya za su yi gini, ya za su rayu, duk sun sani kafirai. In dai sanin duniya ne da neman tara ta, to kafiri fa ya santa. Harkar kuɗi, mu'amalar kuɗi, gina duniya, ya za a rayu a cikin duniya, za a haɗa taro da kwabo. Ya alamuna zahiran min hayatid duniya. Wannan kam Allah da kansa lallai wato ya san, ya faɗa da kansa cewa waɗannan mutane sun kware akan neman duniya. Amma wahum anil akhirati hum ghafilun. A lahira su gafalallu ne, sahuna anha jahiluna minha. Sun rafkana, sun zama jahilai. An san duniya amma ba a san lahira ba. Kuma la yatafakkaruna fiha wa la ya'maluna laha. Ba sa tunani akan lahira, ba sa aiki dan lahira. Wannan aya malamai suna bayani cewa sifa ce ta kafirai, ƙwarewa da gogewa akan neman duniya, amma in ka kwankwasa su akan neman lahira ba san komai ba. To aibu ne Ga mutum musulmi ya goge ya ƙware akan ya zai tara duniya, amma bai san yadda zai nemi lahira ba. Kuma abin tausayi, yau a cikin yan uwana akwai masu wannan sifa. In dai nema ne, in dai tarawa ne, in dai motsa kwabo ne, in dai tattali ne, in dai haɗe-haɗe ne da za a samu, ƙulle-ƙullen da za a samu kuɗi, wallahi sun san shi. Amma abin tausayi, inda za ka taɓa su akan lahira, ba san gama akan lahira ba. Wallahi aibu ne gare ka ɗan uwana, ka ƙware akan neman duniya, ka ƙware akan tara ta, wannan duniyar faniya ƙararriya, ka mai da hankalinka akan ya za ka tara duniya, kana tsoron talauci sama da tsoron Allah, amma kuma baka san yadda za ka nemi lahira ba. Ya zama abin kunya gare ka, kuma ka shiga cikin sifar waɗannan mutane ƙazantattu da Allah ya ba da labari a cikin suratul Rum. Da yawa daga cikin mutane, Ibn Kasir ya ce, laysa lahum ilmun illa bid-dunya, ba su da wani wato himma, ba abin da suka sani sai neman duniya kurum. Ya za su neme ta, ya sha'aninta, yaya abin da ke cikinta. Ya ce fahim huzzaqun wa azkiya fi tahsiliha, haziƙai ne masu fasaha, masu basira wajen neman duniya, wa wujuhi makasibiha, da fuskoki na tara ta, wahum ghafiluna amma yanfa'uhum fi daril akhirati. Ibn Kasir ya ce amma waɗannan mutane rabkanannu ne dangane da abin da zai amfane su akan gidan lahira, ba su san shi ba. Subhanallah. Yace kana ahadun mughaffalun la dhihna lahu wala fikrata, arabkane yake gafalalle, ba ƙwaƙwalwa ba tunani, inda wajen neman lahira ne bai da wannan, ya rabkana bai sani ba. Ibn Abbas ya bayani ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Yace al-kuffaru ya'rifuna umrana ad-dunya, duk inda kaga kafiri arne ya san rayuwar duniya, ga ta nan so suke gina ta. Wa hum fi amri ad-din juhalun, inji Ibn Abbas. Yace akan al'amarin addini kuma jahilai ne. Na'am, gashi nan duk inda za a ci duniya duk sun suke yin ta, sun iya kere-kere. Ka duba mala yadda Allah ya musulmi, sai su kera su ƙara basirarsu, su gama kerawa sai su zo su kawo kasuwa. Musulmi kawai sai ya lale kuɗinsa ya biya ya siya, ya hau motar ya shakata kawai, in ta zama gwangwani ya jefar da ita, yana jiran sabuwar shekara wata ta fito. Shi kuma yana ce yana ta duba lahirarsa. Allah ya bashi ya ci a duniyar, an kera masa ya ci ya more, ya hau ya sakata ya wala, sannan kuma da daddare yana sallah yana neman lahira. Kuma duk inda musulmi yake, duk inda zai tara kuɗi, to tara kuɗinsa baya sa ya manta da Allah. Duk inda mumini mutumin ƙwarai yake, ofishinsa na gwamnati da dukiyar da yake samu da matsayin da ya samu baya sa ya manta lahira, baya zaman wahum anil akhirati hum ghafilun. Duk inda musulmi dan siyasa na ƙwarai yake, siyasarsa, hada-hadan mulki da siyasarsa ba ta sa ya manta Allah. Duk abin da zai yi a cikin kujerarsa ta siyasa yana tuna Allah, baya zamantowa rafkananne gafalalle akan neman lahirarsa. Don shi yana da hankali, ya san wannan kujerar kafin ya hauta ai wasu ne suka hauta. Ai hawanka kujera kawai da ake maka jiniya, ai da ake binka ana yabanka, ana ma kaza, ana ma kaza, ana ma fadanci, ai shi ma dalili ne na cewa zaka sauka. Ah, da ba a sauka kai ka hau, ai da wasu sun makale wa kujerar ba su baka wuri ba. Mai hankali shine yake ganewa cewa wannan kujera fa da na hauta yau ba ni, yau ma ba ma gobe ba ma, yau ma ba ni. Kawai ka ɗauka ba taka bace. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da ka samu ka taimaki al'ummarka, ka taimaki addininka, ka taimaki mabukata, ka yi wa mutane abin da za ka faranta musu, kar ka musu abin da za ka bakanta musu. Duk wanda ya ɓoye wani abu, ko ya cuci wasu mutane, ko ya shiga hakkin bayan Allah talakawa, ko ya yi wata murɗa-murɗa, ya yi dabarun da ba a gane ba, ko ya samu 'yan hayan baki baka suka je suka yi ta yabansa alhali yana kulle da sharri da bala'i, akwai kiyama.
Akwai kiyama. Akwai waɗanda mabarnata ne sosai, ‘yan barna, ‘yan ta'adi, amma kuma suna da kuɗin da za su bada a je a yi ta yabansu. Mu kuma abin tausayi mutanenmu, duk wanda ya buɗe rediyo, inda ya ji an faɗi magana a rediyo, to shi ya yadda kawai. Shi ne abin tausayin mutane. Ƙarya nawa ake a rediyo? Maƙaryata nawa ne a gidan rediyo? Sau nawa mutum zai zo ya shirin awa 2, awa 3, gaba ɗaya ƙarya yake. To amma al'umma ta har yanzu ba su waye ba, da na ƙauye da na birni. In dai mutum ya murda yan rikodarsa, in dai ya buɗe, in dai ya ji an faɗa, to shi ya yadda kawai. To daga nan mabarnatan 'yan siyasa da ba sa yi wa al'umma aiki, da suka ɗauki haya ta masu yabansu, suke cin riba. Amma wayayye dan an faɗi magana kawai baya yadda, ya gani a ƙasa. Mutane suna mutuwa da yunwa, ku zo ku ce kuna musu adalci. Mutane suna rayuwa cikin matsi da bala'i, ku ce kuna musu. Sun rasa abin da ya zama musu na larurar rayuwa, ku ce ku kuka fi kowa taimakon su. Ai kun san ƙarya kuke, kuna da bakin da za ku faɗa, ba su isa su ce ƙarya kuke yi ba, amma su sun san ba haka ba ne. Shi yasa kowa ya tsaya ya aikin alheri, ya shuka alheri, ya bar legacy mai kyau, ya bar tarihi, ya bar abin faɗa da za a yi masa addu'a, ko da ba da ɗan da zai masa addu'a, amma ya yi aikin alherin da ba a isa a manta da shi ba. Akwai bayan Allah da har ka mutu dole ka ambace su. Wataƙila sunan kaza aka sa musu, wataƙila sunan kaza, wataƙila a lokacin su kaza, amma dai ba a isa a manta da su ba, saboda sun yi abin da ba za a manta da su ba. Kai fa yanzu fa wasu mutanen mu, wani wallahi za ga wani gwamnan shekara ɗaya an manta da shi, sunansa ma ka tuno tsohon gwamnan kaza, wallahi ba za ka iya tunawa ba, saboda ba abin da yi, ba abin da yi. Amma wani kuma za ga ƙananan yara ma masu tasowa ma sun san da shi, sun san ƙoƙarinsa, sun san himmarsa. Allah ya sa mu gani. Da haka kada musulmi ya zamanto cikin ya alamu da zahiran min hayatid duniya, amma wahum fi amri dini juhal, inji Ibn Abbas, akan lamarin lahira kuma jahilai. Allah ya ci gaba da labari dangane da faɗakar da mutane akan tunani akan halittunsa. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, Allah ya ce da ba su yin tunani a kawo kansu, a halittar kansu da kansu. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma. Allah bai halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba face da gaskiya da kuma wani ajali ambatacce. Sama tana da ajali, ƙasa yana da ajali, ɗan adam ma yana da ajali. Komi da ka sani yana da ajali, yana da lokacin da zai ƙare, duk abin da ka sani. Wa inna kasiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Da yawa daga cikin mutane a wajen gamuwa da ubangijinsu lakafiruna, masu kafirci ne, masu butulcewa ne. Aya tana mana magana akan tunani dangane da halittun Ubangiji da ke nuna cewa shi kaɗai ne, bi khalqiha, ya halicce su, kuma la ilaha ghairuhu wa la rabba siwahu, babu wani abun bautawa da cancanta in ba Allah ba, kuma ba wani Allah sai shi. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, ana son an-nazaru wat tadabburu wat ta'ammulu, ay nazari, ay tadabburi, ay tunani li khalqillahi al-ashya min al-alam al-ulwi was-sufli, halittar da Ubangiji yayi wa abubuwa a duniyar sama da duniyar ƙasa gaba ɗaya, da abin da ke tsakaninsu na halittu al-mutanawwi'a wal ajnas al-mukhtalifa, nau'i nau'i na halitta daban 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 daban, jinsi jinsi jinsi. In ka dubi halittun Ubangiji kadai, abubuwan da Allah ya halitta kadai, haba, ya isa ka yadda akwai Allah. Ku yi aiki, ku sani cewa wannan Ubangiji za ku yi aiki don shi, ko bauta masa shi kadai, shi halicci waɗannan abubuwa, kuma bai halicce su sudan ko batilan ba, da wasa ko da wargi ko barna ba. Ya halicce su ne bil haqqi, da gaskiya, kuma ya musu ajali ila ajalin musamma. Wai menene ajalin musamma? Ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashi alƙiyama, zuwa ranar ƙarshe. Komai da ka sani yana da iyaka. Wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Duk da cewa daga yawa daga cikin mutane ba su yarda za a tashi kiyama ba, suna butulcewa dangane da tashin alƙiyama, ba su yarda ba. To amma ranar da mutum ya mutu, Aka shimfiɗa masa ƙasa a kansa da tukunya ko itace ko azara, ya yunkura ya gaba a wannan duniyar yake ba, to zai gane cewa lallai kiyama gaskiya ne. Allah ya mana afuwa. To sai mai Allah ya ce a rama.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Haka dai. Allah ya ci gaba da tambaya, awalam yasiru fil ardi, yanzu ba su tafiya ba ne a bayan ƙasa, fayanzuru su duba kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya kasance. Ai awalam yasiru fil ardi, ba su yi tafiya a bayan ƙasa, fayanzuru ila masari'il umami qablahum mu'tabirin fayatabiru, yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba su ga mutanen da suka rayu kafin su, irin yadda Allah ya halakar da su, Allah yadda ya kifar da su, Allah yadda ya lalata sha'aninsu, su ɗauki izina. Kanu ashadda minhum quwwa, ai sun fi su ƙarfi. Wa atharul arda, sun yi noma, asaru harasu al'arda kenan, atharu sun yi noma, wa qalabuha lizira'a, suka yi noma, suka yi kaftu, suka juya ƙasa don shuka. Wa amaruha aksara mimma amaruha, suka raya ƙasar sama da yadda waɗancan suka raya. Wasu malaman suka ce aksara mimma amaraha ai ahlu Makka, sama da yadda yau mutanen Makka suka raya Makka. Kafin 'yan Makka su zo an yi wasu al'umma da sun raya ƙasa sama da yadda 'yan Makka suka yi. Wasu suka ce a lokacin mutanen Makka ba sa noma, amma waɗanda suka gabace su kuma suna noma. Za mu zo mu ƙara bayani akan wannan. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da ayoyi bayyanannu, amma falam yu'minu, ba su yi imani ba. Da haka fa ahlakahumullah, sai Allah ya halakar da su. Fama kana Allah liyadhlimahum, Allah bai kasance yana zaluntar su ba, bi nafsi huquqihim, ta hanyar tauye haƙoƙinsu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawo kansu su ne suka kasance suna zaluntar kawo kansu. Bi baksi huquqihim, su suke tauye haƙƙin su da kansu, su da kansu suke ƙaryata kansu, suke cutar da kansu. Allah ya ci gaba da bayani dangane da gaskiyar manzannin da ya aiko, ba ƙarya suke ba, da irin abubuwan da suka zo da shi, da irin abin da Allah ya ƙarfafi waɗannan manzanni na mujizozi da ayoyi bayyanannu, da kuma halakar da waɗanda suka kafirce waɗannan annabawa da manzanni, da kuma yadda ya kuɓutar da wanda suka gaskata su. Ai wannan ma aya ne ai. Annabawa da manzanni sun zo da ayoyi bayyanannu da mu'jizozi, waɗanda suka ƙaryata su take an ga yadda Allah ya da su ya halakar da su, waɗanda suka bi su kuma take an ga yadda Allah ya kuɓutar da su. Yanzu wannan bai sai zama aya gare ku ba? Afalam yasiru ko awalam yasiru fil ardi, ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Ko da ba ku yi tafiya da ƙafafuwanku da dabbobinku da motocinku da jiragenku da raƙumanku ba, to ku yi tafiya mana da fahimtar ku. Me yasa ba za ku yaɗa fahimta da bincike ba, da hankulanku da dubanku da kunnuwanku, ku ji labarin waɗanda suka gabace ku? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa. Waɗanda suka gabace su ai sun fi su ƙarfi ai. Al'ummomin da suka gabata, ƙarnoni da suka shuɗe, in an zo magana ƙarfi ai sun fi ku ƙarfi ai. Allah ya ce mun ƙarfafa su irin ƙarfin da ba mu ba ku ba. Daka ku waɗanda aka aiko wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ku lura cewa ba manzon Allah shine kaɗai aka taɓa turowa ba. An turo da wasu manzanni, wasu sun ƙaryata su, Allah ya halakar da su, wasu sun bi su, Allah ya kuɓutar da su.
To kuma fa hakan zai faru akan ku, akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadancan al'ummomi suna da dukiya, aksar amwalan wa aulada. Malam, sun tara kuɗi sama da yadda aka tara kuɗi yau. Duk da kake ganin kuɗi yanzu, wallahi malam, an yi kuɗi sama da wannan zamani. Duk da kake ganin 'ya'ya yanzu, an yi 'ya'ya sama da yadda aka yi yanzu. Aka ce fa ba a ba ku 1 bisa 10 abin da aka ba waɗancan ba. In za a haɗa arziki, 'ya'ya da kuɗi da aka ba wa al'ummomin da suka gabata, wallahi ba a ba ku mai ishar ba wallahi. Amma balagu mai ishara ma ce na ke. Malaman tafsiri suka ce ba su samu wannan mai isharin ba. An kafa su a duniya irin kafuwar da ku ba ku samu ba. Duk ci gaban da kuke tsammani, an taɓa yin sama da wannan. Wa umiru fiha a'mara, daga cikin fassara kenan, aka ba su shekaru, aka rayar da su a cikin waɗannan wato shekaru nasu masu tsawo, sama da shekarun da ku ake baku. Wanda Allah ce a'mar ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'umma ta fa tsakanin 60 70 ne, daga nan ake tafiya. Yawa yawa ana tafiya ne shekara 60 70, kaɗan ne suke wuce 70. To an samu waɗanda suka yi shekara 1000, shine wa amaruha aksar mimma amaruha din da Allah ya faɗa. Wa amaruha aksar mimma amaruha. In shekaru kuke ji, an ba da shekaru ga wasu al'ummomin da ku ba ku samu ba. Yanzu ko Annabi Nuhu shi kadai, ai annabi ne da ya zo kafin Annabi Muhammad ko? Shekarunsa nawa? Shekarun wa'azi 950. Da aka buga shekarunsa na duniya sun fi shekara 1000 da wani abu. Shi kadai. To mu yanzu a cikin al'ummar mu waye mai shekaru da yawa? A tarihi ma wasu shekaru da yawa wanda shekara 200 ne. Nan ake ta mutuwa. To balanta mu yanzu yau in a garin nan akwai mai shekara 100 ma sai an yi hira da shi a rediyo. Ka duba yadda muke cin buri ɗan bala'i. Gaba ɗaya fa ko ɗarin ma ba ma rufawa. Duk anan ake shemar da mu, ake zubar da mu, duk buri, duk siyasa, duk ƙeta, duk sharri, duk bala'i, duk kashe-kashen da mutum zai yi, duk kuɗin da mutum zai tara, duk gini, duk mulki, duk sarauta, duk ifani, duk sai na yi, duk abin da mutum zai gaba ɗaya shekara nawa ne? Nawa zai yi? Duk wanda ya tsallaka shekara 70 80 za ka ji ana cewa wani fa ya tsufa gaskiya ya expire, matsala ne. Shi da kansa zai stepping back ya koma baya. Ka duba ba. Amma har yanzu ba mu faɗaka ba. To idan aka kwatanta da al'ummun da suka gabata, wallahi shekarun da suka samu ya fi namu. Sun daɗe a duniya sama da mu. A da ne ake daɗewa a duniya, yanzu ba a daɗewa a duniya. Shine wa amaruha akthara mimma amaruha. Wata fassara kenan. Suka ci moriyar ƙasa, suka ci moriyar duniya sama da yadda mu muka ci moriyarta. Annabawa suka zo musu, maimakon su gaskata Allah sai suka ƙaryata su. Duk da abin da Allah ya musu na ni'imar shekaru, duk da abin da Allah ya musu na ni'imar arziki da kuɗi da wadata da dabbobi da shuka da ruwa, maimakon su gode wa Allah su bi waɗannan annabawa da manzanni sai suka ƙaryata su. Amma wa ma kana lahum min Allah min waq, a ba wani wanda zai kare su kuma. Da Allah ya tashi musu bala'i, ina dukiyarsu bata musu amfani ba, ‘ya'ya da suka haifa ba su musu amfani ba, da basullahi ya zo, azabar Ubangiji ta zo, wallahi ba wanda ya isa kare su. Haka kai ma yanzu din, duk wanda ya fanɗare wa Allah, ya saba wa dokar Allah, ya bi ra'ayi, ya bi son zuciya, lokacin da bala'in ya zo masa, lokacin da masifar ta zo masa, lokacin da azaba ta zo masa, wallahi ba wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah. Allah sai Allah ya maka azaba dole ne, ko misqala zarratin. Kuma ma kana Allahu liyazlimahum, Allah baya zalunci akan abin da yawa mutane na azaba da nikali, walakin kanu anfusahum yazlimuna. Su da kawukansu suka yi abin da Allah ya musu azaba. Sun yi isgilanci wa ayoyin Allah, Sun ƙaryata shari'ar Allah, sun tozarta addinin Allah, sun ci mutuncin bayin Allah, sun ƙi su yi aiki da shari'a, sun fifita rayuwar duniya gajeriya ƙazantacciya akan rayuwar duniya tabbatacciya wanzajjiya. Suka nuna a'a, suka zaɓi abin da suke so, suka ci mutuncin wanda suka ga dama, suka keta alfarmar kowa, suka manta Allah a cikin mulkinsu, a sarautarsu, a kuɗinsu, a dukiyarsu, a mu'amalolinsu. Suka shiga sha'aninsu da shagalinsu, ba su tuna da Allah ba, suka yi abin da suka ga dama. In kuɗi ne an baka, ƙarshen tika tika dai tik. In mulki ne ka samu, ƙarshen mulki dai ƙarewa. In ma wani abu kake ji na jin daɗi dai, ai jin daɗi bai zama jin daɗi ba tunda yana ƙarewa. Duk abin da aka baka wallahi sai ya ƙare. Allah ya jefa musu bala'i bi sababi dhunubihim as-salifa, saboda zunubin da suke aikata da suka gabata. To shine Allah ya rufe ya ce summa kana aqibatal ladina asa'u. Na'am.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Sannan ya kasance aqibatal ladina asa'u, ƙarshen al'amarin waɗanda suka munanta, asa'ul amala, suka munanta aiki. As-su'a ana nufin al-khulla allati tasu'uhum hiya nar. Za su gamu da wani abu da zai bakanta musu rai, shine wuta, shine as-su'a. Za su gamu da wani abin da zai bakanta musu, shine wuta. Thumma kana aqibatu alladhina asa'u as-su'a, ƙarshen al'amarin waɗanda suka munanta ayyukansu shine wuta. Wasu suka ce su'a wannan ɗin ismu ne na jahannam, sunan wutar jahannama ne, kamar yadda ake cewa al-husna ismun ne lil janna, ko ba ka ba ne? Yawwa, al-husna aljanna, as-su'a al-jahannam. An kazzabu, sun gamu da wannan wuta ne saboda sun ƙaryata, ai li an kazzabu, saboda sun ƙaryata annabawan Allah, sun ƙaryata manzannin Allah, sun ƙaryata kiyama, sun ƙaryata bi ayatin lahi, ayoyin Allah, wa kanu biha yastazi'un, har ma suka yi ta izgilanci da waɗannan ayoyi, suka yi ta nuna wargi da wasa da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi mana bayani a nan, idan mutum ya yi mummunan abu zai girbi tsiyar da ya yi. Duk wanda ya munana aiki a wannan duniyar, wallahi sai ya gama da bala'i a kiyamarsa. Karka yaudari kanka, kakka ɓata kanka lokaci. Thumma kana aqibatal ladina asa'u as-su'a. Duk wanda suka munana aiki a duniya, kaki kaki ji wa'azi, kaki ka ɗau gargaɗi, kaki ka faɗaka, ana ta wa'azi, ƙwaƙwalwarka kamar ta jaki, ana ta faɗakarwa ba ka faɗaka, ana nusantarwa ba ka nusanta, ana bayani ba ka ganewa. Inhum illa kal an'ami bal hum adall, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba sa ganewa, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ga kunnuwa amma ba sa ji, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga idanuwa ba sa ganin gaskiya da idanu. Ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce waɗancan mutane kamar dabbobi ne, kai sun mafi dabbobi mata. Ka daki akuya, ka daki tinkiya, ka daki rago, ka daki, ka daki, ka daki, saboda shi dabba ne. Akwai mutanen da wallahi sun fi dabbobi dabbanci. Li'annahum la yantafi'una bil mau'iza, ba sa amfanuwa da wa'azi. A faɗa, a faɗa, a faɗa, a maimaita, amma gobe za su ci gaba da munanta wannan aikin. Allah ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Duk Allah ya ta faɗa, ya ta ba da labari. Da haka duka waɗanda suka aikata mummuna abu za su ga ƙarshen su. In dai Allah ne yana daidai da kowa, in dai lahira ne wallahi kowa sai ya je ta.
Mu je arama.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Haka dai.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Me zai faru?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Yuk.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Oh. La ilaha illallah.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Haka. Wa min
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. Wa min ayati.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Haka.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Insha Allah wani sati za mu buga a cikin wa min ayatihi wa min ayatihi. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah ya mana afuwa da rangwame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.